Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Da farko muna muku fatan alkhairi masu kallon mu da masu sauraron mu. Bidiyon mu na yau shine yadda zaka duba layin ɗan uwanka ko budurwanka tana da kati a ciki ko bata da shi ta hanyar dubawa ta wayanka. Sau da dama zaka ga 'yan matanka suna tambayan ka layi, wai kati, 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 baka san ina za su sa katin nan ba, suna tarawa ne ko yaya. Yanda abun yake, da farko akwai buƙatar ku samu layin duka biyu MTN ne. Idan kun samu layin duka biyu MTN ne, sai ku danna, ku shiga dialing call naku, ku danna *131*500*1*1#. Zai ce muku ku rubuta MiFi MSIDS MSISDN, sai ku rubuta lambar da kuke so, lambar budurwanka ne ko na waninka da kake so, amma fa lambar MTN ne kaɗai. Zai tura ma message na ka haɗa. Sai ka sake koma dialing call naka, ka sake danna *131*500#, zai baka option guda biyar, sai ka zaɓa na huɗu wanda shine check device balance. Idan ka rubuta shi, zai sake baka damar ka sake rubuta zaɓi guda uku: airtime balance, data balance, HiNetflex balance. Sai ka rubuta zaɓi na ɗaya, wato airtime balance, zai baka option na cewa select MiFi number for airtime balance check, sai ka sa number ɗaya. Daga nan zai nuna maka balance ɗin. Domin rabawa, yadda za a yi ka raba layin bayan ka haɗa shi, sai ka koma dialing call naka, ka danna *131*500*5*1#. Zai baka zaɓi, sai ka sa 1, zai maka message na cewa "You have successfully unlinked your MiFi number. Mun gode da kallon tashan SYR TV." Domin shawara ko kuma martani akan wannan shirin, muna jiran ku a comment box. TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawan sanarwa. Mun gode, mun gode.
Today is a good day.